Anti Maryam na shigowa min falo ɗin gidan don ita ba ta yarda ta bi ta bayan ɓangaren mami ba, tunda ba shakkar 'yan gidan take ba. Ta ga Anty Hassana a falo da 'yarta Farhana. Anty Hassana ta ce, "Ashe kina gidan, Hajiya Maryam?" Anti Maryam ta ce, "Eh fa, ina ciki, sannunku da shan AC." Daga haka ta nufi ƙofa, Anty Hassana ta bi ta da wani shegen kallo tana kwaɓa baki. Farhana ta yi ƙasa da murya za ta yi magana, kawai ta ga Khalil ya shigo falon, ko kallon ita da uwarta bai yi ba ya bi bayan Anti Maryam. Anty Hassana ta riƙe haɓa tana biye da shi da ido. Wato ma ya daina gaishe ta kenan yake nufi. Farhana ta taɓa baki ta ce, "To har mum ɗin Hanan fa baya gaidawa, in gaya miki, ba ke kaɗai ba." Anty Hassana ta ce, "Haka ta ce min ranar nan, ki ƙyale ni da ɗan iska, zan kuma sauke masa abin da yake kansa shi ɗan banza." Har Anti Maryam ta shiga motarta, amma ganin Khalil ta jira har ya ƙaraso ya jingina da mota. Yana shafa kansa kafin ya ce komai ta ce, "Shigo mu je can gidan kawai." Zagawa ya buɗe ɗaya side ɗin ya shiga, ta ja motar. Security da ke bakin gate suka yi saurin buɗe mata gidan. Sai da suka bar unguwar ta ce, "Na shawo kan mami da ƙyar, ko jiran ra'ayinta ban yi ba na fito." Ya ƙasa da murya ya ce, "Yanzu za ta iya zama a nan gidan ta dinga zuwa makarantar kenan?" Anti Maryam ta ce, "Ƙwarai kuwa. Za ta zauna nan a guest room da ke ɓangaren mami. Kaga ba ta shiga cikinsa ba ma balle su hantare ta ko su tsangwame ta. Sai ta so ganin su za ta gan su, balle na lura ita ma muskila ce ta bala'i, ga shi ya haɗe mata da na kwarci." Murmushi kawai Khalil ya yi. Anti Maryam ta ce, "Kaga ko Murja ba ta wani sake ma ko Murja ba ta wani sakewa surutunta, komai surutunta da take janta da shi." A hankali Khalil ya ce, To ta fa haka da kika ganta, wannan abin da ya faru da ita ne ya ɗan fara koya mata hankali, amma ta wuce yadda yake tunani. Dalilin sanyin nata kenan." Sai kawai ya yi murmushi bai ce komai ba. Anti Maryam ta ce, "Allah sarki, dama ka ce ba kwa shiri ai duk zaman ka a gidan." Ya ce, "Eh, ni kin san ba na ɗaukar raini, so tana ji da girman kanta, ni ma ina ji da nawa, shi yasa nake share ta a gidan. Bayan haka kuma ita ce yadda mahaifinsu ya fi so duk cikin 'ya'yansa." Dariya Anti Maryam ta ce, "Ikon Allah, kai da kake a raɓa gidansu kuma kake mata girman kai." ‘Yar dariya Khalil ya ce, "Ba na so mu yi magana akan haka, anti, amma da step da kuma 'yar kishiyar tata kawai muke shiri, sunanta Nihal, tana da mutunci." Anti Maryam ta ce, "Allah sarki, wato kuma duk da haka wannan ɗin ce ta zama uban ya fi so. Aka haɗa mata wannan tukun saboda baƙin ciki." Khalil ya ce, "Eh, tunda kin ga ita kaɗai ke zuwa Maryam Abacha a gidan. Sannan komai take so shi ake mata, komai tsadar shi. Ban taɓa ganin mace mai kisa irin kishiyar maman nan tata ba. Duk ta yi ta san yadda take bi da su. Komai abinki ba za ki taɓa gano cewar ba son ta take ba daga farko. Na zata ma ita ta haife ta, yanda take tsaya mata akan komai kamar gaske." Anti Maryam ta girgiza kai cike da tausayin Nihal ta ce, "Allah sarki, Allah Ubangiji ya gaggauta saka mata. Allah ya tona asirin duk wanda suka masu hannu a wannan abin. Allah ya wulaƙanta su tun a nan gidan duniya, kowa ya shaida." Khalil dai bai ce komai ba. Anti Maryam ta shiru, sai can ta ce, "Dama akwai wata maƙociyarmu a can Yemen, na san kai ba za ka gane ta ba tun da yaushe rabonka da can, ina jin tun kana shekara 20. Matar tana da wani yaro bai wuce ka a shekaru ba, yana fita ƙasashe ne, mugun mai kuɗi ne yaron. Yana zuwa Najeriya, kuma idan ya zo har nan gidana yana zuwa, bai taɓa shigowa ƙasar nan bai zo gidana ba. Mun dai zama kamar 'yan uwa.
Wajen mami ne kawai baya zuwa saboda securities ɗin nan naku na jaraba tun daga farkon unguwa. Wallahi yaron nan Aiman a koda yaushe burinsa in samar masa mace 'yar Najeriya Hausa Fulani ya aura. Ga shi fa ko Hausar ma baya ji sai Turanci da Larabci. Da na yi ma mami maganar Nur ta ce min a'a, ba ta son ta yi nisa da ita, ni kuma ka ga su Zina ba su isa a yi zancen aure ba, su ma kuma babansu na ga kamar ba zai so su yi nesa da shi ba. Banda haka da zan ba su su koma can gida tunda kakarsu na can ai sun ma fi riƙe aure. To kuma wallahi tunda aka yi haka zan haɗa shi da Nihad insha Allah a can ƙasar waje. Zai wani san abin da ya same ta ko wani zancen bidiyo ma ba zai taɓa ji ba. Kallonta Khalil yake can yayi dariya ya girgiza kai bai dai ce komai ba. Ta ce, "Au dariya ma na baka, kana tunanin wasa nake? Wallahi da gaske nake. Kuma ina mai tabbatar maka da zai aure ta saboda ya ƙwallafa rai sai Bahaushiya zai aura. Yana auren ta su bar ƙasar kawai ta yi komawarta can gaba ɗaya. Dama ita ma ta yi zubi da Larabawan ai." Khalil na murmushi ya ce gaskiya ne, Allah ya rufa asiri. Anti Maryam ta ce amin. Ina komawa gida da daddare zan yi chatting ɗinsa. Har hotonta zan aika mai na tura masa gobe. Ai ɗa na kowa ne bawa kuma ɗa na kowa ne bawa sai mai shi. Insha Allah sai Allah ya ɗaukaka ta don saboda wannan jarabawar da take kan ci. Khalil ya kalle ta ya ce to amma ai kya bari ta samu karatu ko anti? Anti Maryam ta ce a'a, za ta yi karatunta na tabbata. Idan kuwa ya shirya auren yanzu kawai ya aure ta idan sun je can ya samar mata makaranta. Mu ma duk ba can za muka yi karatun ba. Khalil na gyaɗa kai ya ce haka ne. Anti Maryam ta ce yauwa kaga ta haka har zuciya. Har zuciya sai kishiyar maman tata ta haɗiya saboda baƙin ciki bayan asirinta ya tonu kenan a idon duniya. Khalil dai bai ce komai ba har suka isa gidan Anti Maryam. Tana fakin ta sauka shi ma ya sauka. Nihad ta fito tare da Mus'ab da ke wajenta. Tun fitar mamarsa ta yi masa wanka ta canja masa kaya. Yana jin motar mamansa ya fito compound da gudu zuwa wajenta. Nihad da yana tsaye bakin ƙofar falon ko lura da Khalil ɗin ma ba ta yi ba. Shi ko tun da ya yi mata kallo ɗaya ya ga wani haske da ta yi, wanda dama shi ne ainihin haskenta. Wahala da tashin hankali ne ya ɓoye shi. Anti Maryam na riƙe da hannun yaronta bayan ta tambaye shi waye masa wanka ta nufi ƙofar falon. Khalil ya bi bayanta. Sai a sannan Nihad ta gan shi. Nihad na tsaye har Anti Maryam ta ƙaraso ta yi mata sannu da zuwa. Anti Maryam ta ce yauwa gwara da kika masa wankan kafin in dawo dan da ba zai yarda ba. Ina fatan kun gama girkin. Nihad ta ce eh mun gama. Anti Maryam ta shiga falon. Nihad ta kalli Khalil daga sama har ƙasa ta juya ta bi bayan Anti Maryam. Da mamaki ya bi ta da kallo yana tsaye. Anti Maryam ta juya ta kalle ta jin bata gaishe da shi ba ta ce kin gaishe shi kuwa Nihad? Ta ɗan yaƙe ta juya da sauri ta kalle ta ce oh ban gan shi ba, ina wuni. Tana faɗin haka da sauri ta bar wajen ya bi ta da ido. Anti Maryam dai ta zauna a falo tana amsa gaisuwar Murja. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna tuni Murja ta tafi ta kawo masa ruwa da lemo. Nihad kuma dama ɗakin da take ta wucewarta. Anti Maryam na kallonsa ta ce, wallahi har ka ƙara wani fresh fitar nan da kai kwana 2. Hala sanyi ake a ƙasar ko? Ya ɗan yi murmushi kawai ya ɗau bottle water ya buɗe yana sha sai kuma ya ciro wayarsa ya shiga lambar Momi ya yi dialing. Tunda suka zo Abuja yake kiranta baya samunta. Cikin kuwa sa'a yanzu ta shiga. Tana ɗaga ya gaishe ta ya mata ya jiki sannan ya tambaye ta su Sudes. Daga haka ya ce bari in ba wa antina ku gaisa. Momi ta ce to. Daga haka ya miƙe ya kai ma Anti Maryam wayar suka gaisa. Nan Momi ta yi mata godiya sosai kamar ta san issue ɗin da ake kai. Anti Maryam ta ce ba komai ai ɗa na kowa ne. Ke dai ki kwantar da hankalinki insha Allah komai zai daidaita.
Kawai ki yi ta bin ta da addu'a, domin kuwa addu'a ki gare ta ba zai taɓa faɗuwa ƙasa ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya ƙara ɗaura mu a kan maƙiyanmu. Momi ta ji daɗin wannan furuci na Anti Maryam, nan kuma ta ƙara jin hankalinta ya kwanta, ta samu ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali. Suka yi sallama, Anti Maryam ta miƙa masa wayar ya amsa. Anti Maryam ta ce, "Ka ba Murja ta kai mata wayar su gaisa ko ta yi. Yau ta yi trying kiranta da waya na bai shiga ba." Khalil ya miƙe ya nufi ɗakin da Nihad take, ko ƙwanƙwasa ƙofar bai yi ba ya buɗe. Ta juya da sauri don ko Anti Maryam kafin ta shigo tana mata knocking. Haka ma Mus'ab ko mai aikin gidan. Ta ci gaba da game ɗin da take a iPad ɗin Mus'ab ya ƙaraso cikin ɗakin ya sake dialing lambar Momi. Yana fara ringing ya miƙa mata wayar ta amsa tana kallon screen ɗin. Ganin lambar Momi ta kai kunne da sauri. Ba za ka iya ƙayyade irin farin cikin da take ba da take magana da Momi. Momi ma ta ƙara samun nutsuwa jin yadda ‘yarta muryar ‘yarta. Nan dai Momi ta ƙara mata nasiha akan ta bi mijinta. Nihad dai ta yi shiru har Momi ta gama sannan ta ce, "Na gode Momi, Allah ya saka da alkhairi." Momi ta ce, "Yauwa, ki gaida 'yan gidan gaba ɗaya." Nihad ta ce, "To Momi, Momi, a gaida mun da su Sudais." Daga haka ta katse wayar ta miƙa masa ba tare da ta kalle shi ba. Ya rungume hannunsa bai amshi wayar ba yana kallonta da kyau ya ce, "Wato kin dawo da rashin kunya da fitsarar da kika saba yi wa mutane ko? Kuma ina fata kin tabbatar ni ba sa'anki ba ne yanzu ko? Ta ko'ina ma a rayuwa." Ta juya ido ta ce, "To dama ai ba daina ne ba." Sakin baki yana kallon ta, ta jefa masa wani kallo ta ce, "Kuma da kake wani ɗaɗɗaga min kafaɗa. Kwana biyu na ga dai babanka ne mai kuɗi ba kai ba, kuma gidan babanka ne ba naka ba, duk motocin gidan na babanka ne ba naka ba. Duk security ɗin nan na mahaifinka ne ba naka ba, don haka ka jira sai ka yi naka kuɗin kafin ka dinga ɗaga min kafaɗa kana wani ƙwambo." Kallonta ya dinga yi da mamaki ya dake ya ce, "Ke me yasa baki jira kin yi naki kuɗin ba kike ɗaɗɗaga taki kafaɗar? Domin kuɗin babanki ne a gidansa." Ta turo masa baki ta ce, "To ai ni mace ce kuma ni yarinya ce 'yar ƙarama, ban san abin da nake ba." Ya kai hannu zai make bakinta ya ce, Sha'awar gado ce ke, ba yarinya ba." Ta koma baya da sauri tana kallonsa, ya haɗe rai ya ce, "Na miki iya abin da zan iya yi miki albarkacin mahaifiyarki da mahaifinki, amma ba don halinki ba, domin baki cancanci na miki haka ba. Na ƙyale ki ne kawai ki zauna a gidan mutane, ki san ba gidan ku kike ba. Ki kwantar da kanki ki gane ke ba kowa ba ce, kina gida ne wanda level ɗinki bai kai nasu ba, baki wuce ki yi wanke-wanke a gidan ba a biya ki, shi ma wannan sa'a ta kika ci kika samu haka. Masu digiri muke ɗauka su yi mana aiki a gida." Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin, Anti Maryam na tsaye bakin ƙofa ta ce, "Ba su gama wayar ba ne?" Anti.